Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu bibiyan wannan tasha tamu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma a cikin shirinmu na Sana'a Sa'a mun zagaya domin mu ɗauko muku wani daga cikin masu sana'o'in hannu, wato mai sana'ar faci. Da fatan za ku kasance tare da mu.
Kowa ya nemi na kansa, sana'a babbar gata.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Sani Tamajira mai faci.
To malam babana Sani, shin me ya ja hankalinka kafin ka fara wannan sana'a?
To akwai rufin asiri a ciki, saboda kafin in fara wannan sana'an na ba mu Allah zaɓi ne. To kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu ikon nasara da yawa a ciki.
Haka ne.
Dan yanzu haka a wannan sana'a Allah ya azurta mu da zuri'a da iyali.
Haka ne, kuma duk da shi ake
Kuma da shi ake ciyar da su, ake shayar da su daidai gwargwado.
Haka ne.
Don haka ba abin da damu ce sai dai godiya ma Allah.
Haka ne. Shin kana amfani da hanyoyi na zamani da yanzu ake iya tura kuɗaɗe idan kwastoma ya zo, kamar ya maka transfer?
Sosai ma kuwa.
Oh, duk ana iyawa.
Eh, ana iyawa.
Shin wani ƙalubale ka taɓa fuskanta tun daga fara aikinka?
To alhamdulillah da yawa. Sai dai kuma Allah yana ba da mafita. Wani zai iya kawo maka aiki ya bar maka tayunsa, kafin ya zo ya ɗauka tsautsayi ya hau kai a sace, wani za ku raba asara, wani za ka biya shi, wani kuma zai yi haƙuri. Don haka ƙalubalen dai da aka samu kenan, shi kuma gaskiya bare ma irgu ba.
Wasu darussa ka koya a cikin wannan sana'a da kake yi?
Alhamdulillah na koyi darussa da yawa, saboda duk ƙanƙantar sana'a in dai har za ka riƙe shi tsakani da Allah, ka yi don Allah, to akwai amfani a ciki kuma za ka ga ribansa gaskiya.
Kawai yanzu sai a ce maka ana neman ka a wajen Najeriya ma saboda ka je ka yi faci. Shin za ka iya zuwa?
Sosai ma, me zai hana?
Za ka iya zuwa?
In dai har zan iya kuma irin aikin da na iya ne, to ba abin da zai hana ni zuwa gaskiya.
Haka ne. Shin a ta yaya kwastoma suke iya zuwa wurinka?
To, shi kwastoma kai kake jawo shi ta iya aiki. Yau idan mutum ya zo aiki gurinka, ka mishi aiki mai kyau, to ba ma shi ba, zai iya sanar da wani makusancinsa, wane fa ya iya aiki, in abu ya same ku na irin wannan sana'a nashi, gaskiya ku same shi. To gaskiya alhamdulillah da haka dai gashi dai guri na ta girma. Dan da tun da famfon hannu muke aiki, yanzu in kin lura ga injina guda uku, in wannan baya yi da aka yi da wannan. To gaskiya alhamdulillah.
Shin ya kake ji a ranka idan ka je siyo kayan sana'arka ka ji cewa abubuwa sun tashi? Kai ma kakan ƙara wa kwastomominka ne ko yaya?
Eh to alhamdulillah gaskiya wannan kan maganan gaskiya shine mu muna da ƙungiya, ba wai muna aiki da kanmu ba ne ko kuma kawai ra'ayinmu.
kara zube. Haka ne.
Muna da shugabannin ƙungiyarmu, idan har sun ga wasu abubuwa sun tashi sukan kira mu a yi mitin a ce to gashi gashi ga farashin da zamu tsayar, saboda gaskiya ba wai abu ba ne da zaka ƙirƙire shi da kai. Shi yasa ake samun matsala da wasu, suna ganin kawai kai mai faci ne, kana da iyalai, kakan iya ciyar da su ko ka saya kaya mai kyau ko abun hawa, kawai sai su ce su ma za su saya kayan aiki su zuba su yi. To irin wannan akan samu matsala. Amma gaskiya in dai har ka san me kake, ka riƙe sana'anka da gaske, to kana da ƙungiya kuma akwai shugabanni, su suke sayar mana da farashi tun daga na mota, mashin, keke, keke NAPEP da sauransu.
Shin kai ma kana da yara da kake koyar da su a wannan wuri?
Akwai sosai ma.
Tunda shi sana'ar dole sai an koya.
Aƙalla ba ƙasar ba ma gaskiya mun yaye yara sun kai guda biyar ko shida wanda yanzu su ma sun dogara da kansu, wasu ma suna ƙoƙarin yin aure su ma.
Tabbas.
Kuma har yanzu akwai wasu ma da ake
Da ake koyar da su. Masha Allah. Amma ya kake ganin aikin hannu a wurinka da aikin gwamnati? Wanne ya fi?
Eh to maganan gaskiya kowanne da advantage ɗin shi sannan da disadvantage ɗin shi.
Haka ne.
Shi aikin hannu abu ne da kake amfani da ƙarfinka.
Haka ne.
Yauwa, yau idan aka ce baka da lafiya to fa komai ya tsaya. To wannan shine babban ƙalubalen da muke fama da shi. Shi kuma aikin gwamnati gaskiya aiki ne da yake da Guiding, ko da ka yi ritaya za ka samu fansho duk kashin shi, za ka iya manejin rayuwa nan gaba. Amma mu ma dai muna fatan Allah dai ya ba mu abin da ya fi wannan, ko hanyar da za mu ƙara bunƙasawa, ko da girma ya zo dai ya kasance akwai wani abu da zai dinga shigo mana.
To daga ƙarshe, wani shawara za ka ba wa matasa ganin cewa sun riƙe sana'ar hannu da muhimmanci?
Eh to, gaskiya ba ma matasa ba kawai, hatta iyaye. Ina ba ma iyaye shawari saboda su matasa 'ya'ya ne ga iyayensu.
Haka ne.
Sannan shi kuma matashi in ya tashi, tarbiyyar da aka ɗora shi a kai tun daga yaro zuwa girman shi, gaskiya da abin da zai tashi kenan.
Haka ne.
Iyaye ya dace ko da ka sa yaro a makaranta, to a nema mishi wajen wani sana'a. Saboda yanzu rayuwan gaskiya sai ana haɗawa biyu.
Haka ne.
Za ka iya karatu ma ka kai mataki mai nisa. Yanzu a nan da kike gani akwai abokin aiki na, ya haɗa digirinsa. Amma kuma muna aiki da shi a nan. Amma yau in wani abu ya zo, yawwa, in wani abun ya zo, kin ga za a iya dawowa tarihi a wannan magana.
Tabbas tabbas.
Don haka ko da gaskiya mutum ya yi karatu, ya kamata ya haɗa da sana'a, ko da ba wannan ba, ko da dai wani sana'a ne.
Haka ne.
Yana da kyau gaskiya.
Tabbas, ya kasance akwai abin da zai iya samu yau da kullum.
Zahiri.
Mun gode sosai, Malam Sani Tamajira.
To, ba
Godiya miki. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta. Sunana Hafsat Sani. Mun gode.
The Sardauna TV.
Hausan.